أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah madaukakin sarki wanda a daidai wannan safiya ya kawo mu wannan cibiya ta Gamji, wanda na babban malaminmu Malam Sadiq Abubakar yake gabatar da harkan jinya da abin da ya shafi magunguna. A yau dai insha Allah ba tare da ɓata lokaci ba za mu ji waye malam, sannan wani irin gudunmawa yake bayarwa a harkan abin da ya shafi magunguna da jinyace-jinyace kala-kala a cikin wannan garin Gombe a ƙasarmu ta Najeriya. Na'am, insha Allah ba tare da ɓata lokaci ba muna da tambayoyi da za mu yi wa malam wanda muna sa ran zai amsa mana su insha Allah. Tambaya ta farko, me sunan malam? Sannan kuma yawanci malam ana kiran shi da suna Pharmacy. Muna so mu ji wannan suna nashi da kuma wannan title ɗin nashi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana na Talata, ba don komai ba sai don gabatar da wasu jawabai a wannan cibiya nawa mai suna Gamji Islamic and Herbal Drugs, Gombe, Pantami, Kwanan Plateau. Wannan da shine address na wannan cibiya, kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya shige mana gaba a kai. Me tambaya?
Me sunan malam da kuma title ɗin shi mai suna Pharmacy?
Lallai dai sunana Abubakar Muhammad Sadiq Pharmacy. Shi wannan pharmacy ba karatu ne na pharmacy ba. Lokacin da nake da shagon chemist ne a anguwa, idan mutum ya zo shi maganan magani, to akwai ɗan karance-karance da muka yi daidai gwargwado na fannin health ɗin, wanda za mu zo mu yi bayanin shi nan gaba. To ka haɗa wancan maganin da wannan a karatun da ka yi, in ka ba mutum magani, in aka je sai Allah ya taimaka a dace a warke, ba wai don iyayenmu ba. To mutane anguwa haka suka sa sunan, kawai suke cewa pharmacy, pharmacy, da haka aka samu sunan, ba wai karatun pharmacist na je ne musamman ba. Saboda yadda ake ba mutane magani suke dacewa ne, amma fa da ba don iyayenmu ba, don ganin daman Allah. Wannan shi yasa mutane suka saka wannan suna pharmacy ɗin. Na'am.
To, masha Allah, tambaya ta gaba ita ce, malam, me sunan wannan cibiya da kuma address ɗinta da kuma numban waya?
A wannan cibiya mun sanya mata, ko in ce na sanya mata suna Gamji ne saboda fatan alkhairi wannan suna ya bi wajen, kuma alhamdulillahi mun gane tijan sa suna ga wannan suna Gamji. An ce gamji sara da sassaƙa baya hana shi toho. To dai muna bi da addu'o'i, gashi nan wajen tun an buɗe shi wata rana da wannan wajen har ga Allah tsabar babu komi ma a ciki, awaki ne suke kwana a wajen. Wata rana ma a buɗe nake barin shagon na manta na tafi ma ban rufe shi ba, 'yan sanda ne in so zo da daddare kawai sai su tura ƙofofin su rufe. To amma dai ana ta addu'a da sauransu, ga dai waje yanda ya zama yanzu da izinin Allah da addu'o'in mutane da kuma sauransu. Sannan wannan cibiya sunanta shine Gamji Islamic and Herbal Drugs da ke Gombe, ko mance take Najeriya, a state kuma Gombe. A Gombe ma a Pantami cikin kwanan Plateau. Duk wanda ya shigo ya tambaya masallacin pharmacy za a nuna masa. Daga masallacin kuma ya ce shagon pharmacy, nan ma za a nuna masa, saboda da masallacin nawa da shagon duka sanannen a waje ne a cikin wannan layi ɗin insha Allah. Sannan namban da ake iya samu na ta kira, na fi so mutane su yi kira akan su yi message ko kuma a ce su turo ta WhatsApp, saboda gaskiya message ɗin mutane ta WhatsApp ya yawa. Shine za a iya tuntuɓa na ta waɗannan nambobi kamar haka ga masu buƙatan magani da kuma ko za a tura musu wani waje. Namba ta farko dai shine mai 070 45 07 62 04. Sannan akwai namba mai 080 34 22 98 08. Sannan akwai namba da shi ma in mutum ya kira waɗancan ya ji ko a kashe ko busy, sai ya kira ni ta wannan mai 091 22 47 37 84. Da kuma namba mai shi ma ana iya samuna da shi shine 090 68 44 78 44 ƙarshen. Allah ya sa mu dace. Wannan lambobi dai shine ake samun wannan cibiya, ko in ce ake samu na da shi don jawabin ciwo da kuma magani da yadda za a haɗa a tura mutum. Allah ya sa mu dace.
Allah ya saka da alkhairi. Sai tambaya ta gaba shine, malam, wani irin qualification kake ka haɗa, musamman da kana harkan jinya na gida da kuma na asibiti, sannan kuma ga karantarwa na addini, ko akwai yadda aka yi ka samu wannan ilimi din? Na'am.
To, Allah ya sa mu dace. Na farko dai ina da, ko kuma in ce na farko dai haifaffen Pantami ne cikin kwanan Filato. A nan aka haife da iyayena duka a nan suka tashi, kuma a nan na tashi. Na farko mahaifina ya sa ni a primary school da ake ce masa ta Pantami Primary School, wanda na fara makarantar ne a 1989, na gama makarantar kuma a 1995. Na'am. Ga wannan, na'am. To, wannan kenan a taƙaice. Sai kuma na yi secondary school ina a wani secondary school sabo, muna daga can da muka buɗe shi, da aka yi shi a Bolari, da ake ce masa Shehu Abubakar Community Secondary School. Na yi secondary school a wajen, wanda na fara a zan ce 1995 zuwa 2001 na gama wannan makarantar, kuma alhamdulillah na fita da result mai kyau wanda na samu daman tafiya makaranta na gaba. Wannan shine certificate na secondary school na Shehu Abubakar Community ɗin, da izinin Allah. Sannan daga nan ban ɓata lokaci ba, da na gama secondary school dai sai na ɗan dakata kamar shekara 1 zuwa 2 na gyara ƙur'ani na a wani makaranta a can BC da ake ce mata a Markas. A can na haddace ƙur'ani, kuma Allah ya taimaka na haddace ƙur'ani a cikin shekara 1 da wata 3, wanda a watan da na gama na haddace ƙur'ani, a watan na fita musabaka har na yi na ɗaya a na faɗa a lokacin, wanda za mu zo mu bayanin shi nan gaba. To, bayan na tabbata ƙur'ani ya zanna dai hadda, sai na jona wata makaranta da ake ce mata School of Health Tech Kaltungo, wanda na samu certificate na farko dai Junior Community Health Extension Workers, shine junior nashi, wanda na yi ban ɓata lokaci ba. Daga lokacin kuma na jona CHEW, Community Health Extension Workers kenan, wanda na fara shi a 2003, na gama shi a 2009. Damun shekara 3 ne. Ga certificate ɗin shi nan da izinin Allah, insha Allah. To, daga nan dai Allah ya kaddara da wannan certificate ɗin na samu aiki a medical center a 2009, wanda na yi aiki a unit da yawa a medical center. Farkon da na fara dai aiki shine a male medical or male surgical wards. Na'am. Yawa, male surgical ward na yi aiki a can lokacin, wanda wannan shine appointment ɗin da na samu a medical center lokacin. Gashi nan tun tana Federal Medical Center Gombe. Wannan shine appointment ɗin da na samu a can, wanda ina cikin aiki kuma a haka ɗin har Allah ya sa wani lokaci na samu promotion a medical center ɗin. Wannan shine confirmation. Medical center saboda tsari, idan ka samu aiki sai ka yi shekara 2 ake confirming mutum a staff. To, wannan shine wanda aka yi min bayan shekara 2. Sai kuma ina cikin aiki ɗin, su ba a samun promotion a medical center sai an yi jarrabawa. Allah ya sa na yi jarrabawan a nan ɗin kuma na samu promotion na ci gaba, wanda a daidai lokacin da na yi shekara kusan 5 ko in ce zuwa 6 a medical center. Na yi aikin farko a male surgical ward wata na 9. Muka koma aka buɗe sabon unit daga cikin wanda aka yi kaman ɗan interview na ci, shine cancer unit, da wani ogana ce masa Malam Murtala. Muka je muka yi aiki a wajen kusan shekara 2. Daga nan dai aka dawo da ni tiyata, wanda na samu kusan shekara 1 ko 2 a cikin tiyata, wanda na samu skills da yawa akan abin da ya shafi tiyata a cikin medical center ɗin. Daga nan kuma sai aka mai da ni burn and plastic, Wajen da ake kula da wanda suka ƙone. Daga nan dai a shekarar na tafi umra, da na dawo sai na nemi transfer, saboda gaskiya commitment harkan da'awa da sauransu, medical center a aiki babu sauƙi a wajen sosai. To dai na yi transfer na dawo local government nan anguwanmu saboda in taimakawa 'yan anguwa. Na bar can duk da salarin can da kauri, ban duba shi ba dai, kawai na dawo nan din saboda a taimaka mutane. To yanzu dai ina nan a nan ina aiki insha Allah da izinin Ubangiji. Wannan kenan. Sannan ina cikin wannan ɗin na jona makaranta na digiri na farko cewa HND, wanda na yi shi a Nevada, United States of America, wanda su tsarin certificate ɗinsu in dai kai HND uku masu ke bayarwa, ba irin mu Najeriya ba ne. Gashi nan, wannan shine number one ɗinsa ɗaya kenan. Wannan HND ne, gashi nan certificate ɗin na waje ne, na American ne. Ɗaya za su baka shi haka, za a ga number one, ga number two ɗinsa nan. Wannan yana kamar certificate ne shi, wannan kuma kamar diploma ne, haka suke bada abu. Sai su baka na HND, gashi nan na uku shi ma. Wannan shine HND. To da wannan HND kuma na sake requesting a wajen suka bani a admission na masters, wanda shi ma gashi nan. Wannan shine, ko da ke ce suna ba da banda wayancan gaba ɗaya, za su baka wani certificate wanda za ka zama memban su sosai. Shine wannan. Wannan ina cikin member a makarantan, za su baka wannan. Kaga har kusan huɗu suke bayarwa su. Wannan fa under HND ne kawai. Sannan daga nan na jona suka bani masters. Sannan shi wannan HND na yi shi akan abin da ya shafi environmental health and safety ne. Environmental health and safety akan shi na yi HND. Gashi nan, environmental health and safety shine HND na na farko da zan ce. Wanda sai na requesting masters da na yi a wajensu akan logistics and supply chain management. Akan sa na yi masters a wajensu. Gashi nan masters in, wannan masters in ne. Wannan shine masters in da izinin Allah, wanda da izinin Allah wani lokaci dai ko digiri ne ma ba a saka samun award ba, amma ni a masters ina ma ina da award da suka bani, ba wai don iyawa ko wani abu ba, a wannan zaɓi ne na Allah kawai. Gashi nan, wannan shine award din masters ina. Wannan shine. Sannan dutu shekaru ko wani abu, ni ban je na yi wannan ba, bautan ƙasa ba, assumption letter na karɓa a lokacin. Su ta can ma ba sa irin waɗannan abubuwan, sai dai kawai ka dawo kana ƙasa ne saboda tabbacin shi. Gashi nan. Sannan ina da diploma kan abin da ya shafi kwamfuta, wanda Allah ya kaddara, gashi nan takardar Amitek, gashi nan shi ma. Sannan ni indigene ɗin Gombe ne, ga nan indigene ɗin. Allah ya sa mu dace. Sai wasu takardun gaskiya ban zo da su ba, don na halarci a seminar da yawa. Na je Kaduna seminar, Jos, a Bauchi, Kano, duk wannan na je seminar akan abin da ya shafi karatun health ne. Duka na je. Allah ya sa mu dace.
Malam, tambaya ta gaba shine wasu irin nau'ukan cutuka ne malam wajen yake ba da magani a kansu kuma da ikon Allah ana samun dacewa, musamman ma manya-manya wanda suka fi addaban al'umma?
Na farko dai Allah ya sa mu dace. Duk wanda zai bada magani da ya ji a ransa maganinsa baya warkarwa sai in Allah ya so. Kuma babu iyawa wai ka iya bada magani za a warke. A farko dai mutum ya ji cewa abun na Allah ne. Shi shan magani sunna ne, waraka kuma na hannun Allah. Ɗaya daga cikin manya-manyan cutuka da muke bada maganin su, wanda wasu ma daga cikin suke jin wanda suka dace din za su iya magana su ce su ma suna daga cikin wanda suka karɓi magani suka dace, in dai mutum ya ji mu. A na farko gaskiya abin da ke bada mamaki shine zan iya cewa ciwon hepatitis B, wanda da yawa wasu suna da shi a jikinsu ma ba su sani ba, don akwai na cikin jini In ya yi worse ne yake zuwa wani lokaci ya je taɓa hanta ɗin. Shi yasa ake so mutum ya je gwada iya da shi tun da wuri a je a dace. Ni na sai ina godiya ga Allah, akwai wata bayar Allah ta zuwa nan tana da ciwon hepatitis da ɗanta, wallahi ba su da kuɗi ma, kuma muna haɗa maganin kusan 20,000 zuwa 30,000 saboda da zuma ake haɗa shi. Amma mu gane cewa abin da ke na Allah ne. Ta ce min wallahi kuɗinta naira 3,500 ne. Na ce ta kawo. Lita na haɗa mata guda ɗaya, in mutane sun san lita, to shi kamar fiye wata biyu a ɗan galan. Wallahi da zuciya ɗaya na bata, bai wuce kwana kawai ce sati 2 ba, ta zo tana sake tura ta asibiti nan Fantami, wallahi tana dawa non reactive, ta warke. To abun na Allah ne, ba wai shan maganin ba ne. Wasu kuma za ga sun karɓa maganin dose ɗaya, biyu, uku ba su warke ba. Eh, su yi ta sha, amma dai ana dacewa ana warkewa. Sannan mu kamar yadda muke ta faɗa kullum, da buƙatar mu shine al'umma su warke, ba dole sai ka zo cibiyar mu ba. Duk mai wannan matsalar kan iya samun albasa ya yanka, ya tafasa, ya tace ruwan, ya ɗan ƙara ruwan sanyi a kai, ya saka zuma, yana shan kofi ɗaya safe ɗaya dare. In dai ciwon hanta ne, ko baka zo wajen mu ma Allah zai baka lafiya. Sannan na biyu, gaskiya akwai mutane da suke karyata cewa ciwon sikila, genotypes kenan, abun nan akwai abun al'ajabi a cikinsa. Har yanzu wasu akwai aƙidu na Yahudawa a zukatansu kan cewa ba a warkewa. To me yasa aka kira shi da haka? Wasu na ganin kamar ba ciwo ake kiransa ba. To fata dai duk abin da aka ce maka zai jawo dan adam wani illa a rayuwarsa, to yana da magani abu. Tunda yana jawo illa, to yana da magani. Tunda hadisin Annabi ya ce ma anzalallahu min da illa anzalahu shifa. Babu ciwon da Allah ya sauka face ya saukar da ciwonsa. Ni innan na ba da maganin SS, sikila kenan, wanda daga na shan magani a koma AS, kariya. Akwai wanda suke zuwa kuma ma'aurata da suna so su yi aure, shi AS ita AS, to ba a auren a Yahudanci kenan. Ba a auren a Yahudanci ne ba a yi, amma a Musulunci za a iya yi, saboda akwai magungunan da Musulunci wasu da su yanzu, ko da wanda za ka aura AS ce, kai ma AS ne, kuna shan maganin, in dai ba wata kaddara na Allah ba ku haifi ɗa SS ba. Kuma wallahi gani lokacin zan auri wata mata ta ranar Laraba muka je muka yi gwaji, ita AS ni AS, zamu ne kariya ne. Lokacin da tashi in aure na yi gwaji da matata, in ita AS AA ne, to kawai ba tashin hankali, to sai ita kawai. Kuma ranar Laraba ne muka yi gwajin, kuma Juma'a ne auren. Da ke iyayenta sun san cewa muna ba da maka magani, suka amince aka yi auren da haka. Gashi nan mu haifi armu mai suna Aisha, mun sa mata Ashina, wallahi jininta AA ne, AA ne, saboda muna shan maganin. To don haka abun nan na Allah ne, ana warkewa. Kuma daga cikin abun da yake bani mamaki, ana cewa ciwon HIV ba shi da magani. Lalle yana da magani, sai dai in baka yi dace ba. Ni innan ma na ba da maganin shi bila adadin, wasu su warke, wasu kuma Allah ya kaddara ba su warke ba, haka Allah ya so. Ya kuma wanda suka ji mu ma za su iya comment akan haka, sun sani gaskiya ne, tunda HIV nan ciwo ne, mu kuma Annabi mu ya ce babu ciwon da bashi da magani, don haka mun yi imani. Kuma ni kaina na goda akwai an dace akan haka. To irin wannan da kuma a mata wanda ba sa samun aihuwa, lalle shi ma mun gode wa Allah muna ba da magani ana samun aihuwa din, ba don wayon mu ba ko dabaran mu ba. Haka masu low sperm count, wanda shi ma yana hana aihuwa din, muna ba da wani magani ake masa sperm booster, akan dace mutum ya warke. Sai irin cuta na mata, 'yan mata wanda ba sa samun samarin auruwa da jinnu ashi yake auren su, akwai addu'o'i da muke ba su da shawarwarin karanta Suratul Baqara, yawan kwanciya da alwala, haɗa musu maganin, sai ga ba a ɗauki wani tsawon lokaci ba ka ji mace ta kawo maka kati aurenta. Wani abun duka na Allah ne. To gaskiya kusan ce cutuka manya manya muna treating ɗinsu a nan wajen da kuma ƙanana. Eh, insha Allah. Sannan kuma a cibiyar mu babu inda ba ta tura magani ga mai buƙata. Yawa, har wajen Najeriya insha Allah.
Na'am, sai kuma malam, wani jinya ne ya fi baka al'ajabi a cikin wannan harka?
Lalle zan ce jinyan da ya fi bani al'ajabi a ciki shine yawanci jinyan da muke kai kawo har yanzu a cikin musulmai da yawa da ba su yi imani a kansa cewa ana warkewa ba, shine gaskiya ciwon HIV. A cutan HIV na yi karatun littafai da dama, har da karatun littafin wani malamin da ake ce masa Dattawali, mun san shi, babban malamin mu ne akan wannan harka din. Sannan da wasu littafai na Turanci da sauransu, da karatu dai cikin a sirrin Alkur'ani. To a ranar da na karanta wasu daga cikin da ake hada maganin HIV, sai na shiga cikin Qur'ani ma na yi research da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da abin da ya shafi zaitun.
Saboda zaitun Allah ya ce wattini wa zaitun, da kuma inda Allah yake faɗa cikin suratul Nur, a Allahu nuru samawati wal ard masali nurihi kamishkatin fiha misbah al misbahu fi zujaja az-zujajatu ka'annaha kawkabun durriyyun yuqadu min shajaratin mubarakatin zaitunatin. To sai na haɗa irin su zaitun da wancan abun da malamin suka ba da shawari waye waye yanda ake haɗa maganin HIV na farko kenan. Sai na haɗa shi, da na haɗa sai na samu case ɗin wanda yake da HIV, yana aiki a wani asibiti ne, ba sai na kira ba, a nan garin Alaf ne, yana ji na ma yanzu watakila haka. Sai ya zo shi na bashi, da ya je shi ya sha maganin nan, bai wuce wata 1 zuwa 2 ba, da ke yana da yawa, kusan rabin jarka ne, da ya je gwada sai ya samu non reactive. Ya giya wa ogansa, ogansa ya ce kai, anyawa ne da gaske ne? Ogan ya gwada shi da kansa, wallahi ya ce min a ranar sanda aka gwada shi sau 10. Gidansa nisan daga gidan asibitinsu zuwa gidansu ya kai kilomita 2 zuwa 3. Ya ce min malam, wallahi tsabar ina saurin jan giya mata ma ina ganin tara mai mashin ma ba zai kai dore ba, da kafa yake tafiya yana gudu yana sauri. Yanzu result ɗinsa ma yana nan a cikin shagon nan da na wasu. To don haka gaskiya alhamdulillah mun gode Allah, akwai irin waɗannan da kuma irin cuta na kansa da wasu cutuka da manya-manya muka sani muna ba na kira su da babu lokaci. Lalle ana dacewa a warke, Allah ya sa mu dace.
Malam, kafin mu ci gaba muna so ka ƙara maimaita nambobin wayan nan da aka.
An buƙaci in sake maimaita nambobin wayan da ake samun cibiya na da shi domin buƙatan magani. Sannan magani kuma kowa ya sani, duk wanda zai karɓa, ba na yarda wani daga cikin masu taya ni cikin aiki ya haɗa magani. Ni nake haɗa maganin kowane ciwo da kaina, sai dai in nuna in ce a rafin kaza a ɗauko kaza a ɗauko kaza. Akwai namba mai 070, wasu suna cewa ba sa jin turanci, shine 070, 45 shine 45, 07 shine 07, 62 shine 62, 04 shine 04. Wannan namban farko kenan, na faɗe shi da turanci, na faɗa da Hausa. Namba na biyu shine 080 shine 080, 34 shine 34, 22 shine 22, 98 shine 98, 08 shine 08. Da kuma namba mai 091 shine 091, 22 shine 22, 47 shine 47, 37 shine 37, 84 shine 84. Sai namba ta gaba 090 shine 090, 68 shine 68, 44 shine 44, 78 shine 78, a 44 shine 44. Kuma kamar yadda na faɗa, insha Allahu ina godiya ga Allah, nan gaba kaɗan ba zai wuce wata ba ko kaza zan yi bonanza wa Najeriya gaba ɗaya magani, don Allah ya bamu lada. Yawwa, kusan zan ce kowane ciwo idan dai banda cuta biyu zuwa uku, HIV da hepatitis da kansa, duk maganin nan ba zai wuce 10,000 zuwa 15,000 ba. Ina nan ina shirye-shirye zan tare da magani in yi wa jama'a masu marasa lafiya wannan bonanza din a Najeriya insha Allah.
Na'am, tambaya ta gaba malam, wasu irin mashina ko kayan aiki kake amfani da shi, kasancewar a zamanin yanzu an ci gaba, ana amfani sai an diagnosing mutum an gane me abu yake asalin damun shi, sannan a ɗaura shi akan maganin da ya dace da shi. Ba mu sani ba ko kana da irin kayan aiki wanda kake amfani da su.
Eh, lallai akwai mashina, saboda zamani ya zo ci gaba, kuma mutane su gane cewa ni ma'aikacin asibiti ne na zamani, kuma mun yi karatu na likitancin a karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duka biyu dai Allah ya mana fatihi muka haɗa shi. To ganin haka na tanadi kayan aiki. Yanzu kamar wannan kwamfuta ɗin, ga wani ana can sa quantum therapy analyzer, wanda daga farko akan ɗauki datan mutum. Misali ga kwamfutar nan, Wanda kafin a gwada mutum in ya zo ana so ya ɗan huta kamar minti 5. Yanzu kamar yadda kai inna Malam Yusuf mun ɗan jima da kai a nan kayan minti 5. Na farko zaka ce mutum ya cire zobbensa, ya cire agogo, ya cire key, ya cire waya, ya ajiye a gefe. Na'uran ba ta shiri da abin da yake da ƙarfe. Ga ta nan na'uran a nan. Farko mutum zai shiga nan testing, sai mutum ya zo shi kan adding, gashi nan adding. Zai baka haka. Idan namiji ne, gashi nan female, gashi nan da male yake hoton. In mace ce, ana mai da shi nan ya zamo female. Gashi ya nuna alamar mace ne. Za ka ɗauki datan ta kenan. To yanzu kai Malam Yusuf na kai namiji ne, gashi nan za mu rubuta a Yusuf ko sai mu sa Muhammad. To Muhammad, yanzu mun ɗauki sunanka, mun wuce sex, gashi nan male. Sai shekara, shi ana saka kawai iya kama ce 1992 misali, kawai shi kenan zai ɗauka. Za ka zo akwai inda ake saka nauyi, sai ka saka nauyin mutum. Akwai inda za ka saka tsayin mutum, wannan height tsayi, nan weight nauyi, za ka saka nauyin mutum. Sannan za ka zo ka tambayi namban wayar shi duka ka saka, saboda watakila suna zai iya zuwa mawa ɗaya amma namban waya ba zai zama ɗaya ba. Sai ka zo ka ce save, gashi nan. In ka je ka sake zuwa kan testing, zai kawo ka nan, ga start nan, ka ce start, ga start test. Sai ka ce wa mutum bayan ya gama cirewa, sai ka ɗauko wani abun ka ce masa bayi da zafi, baya ja. Haka zai dunkule ya ɗora babban yatsansa akan haka. Malam Yusuf za ka ɗora, yawwa. Kuma lokacin da mutum ya riƙe wannan, ba taɗi ba ɗaga waya, mutum zai zanna shiru, abun zai fara yi. Sai ka ce start, gashi yanzu ya fara, kaji yana alerting. Yanzu wannan haka yana analyzing dukkan wani ciwo da ke jikin mutum. Ga hoton zuciya nan, yanzu wannan huhu ne, lungs. Wannan stomach ne. Wannan liver, yanzu yana searching na liver. Wannan kidney, dukansu biyu. Wannan yana searching bones, ƙashi, ko akwai wani sanyi a jikin shi. Wannan heart. Yawwa, damun minti 1 yake yana searching, yanzu ya gama, sai mutum ya ce okay. Ya ce okay, sai ya ce save. Zai saving duka datan kamar Yusuf kawo. Sai a cika ce kawo. To gashi nan zai fito da answer. To gashi nan result na farko akan cardiovascular system. Gashi nan ka gani cardiovascular. To yanda ake gane wannan, ga wasu arrow nan, akwai green, akwai blue, akwai yellow, akwai red. Idan wannan arrow suna kan green, duk abin da ka je kansa to ba matsala kenan. Yawwa, yanzu misali muna so mu nuna maka, mu duba maka liver function ɗinka. Liver function, gashi nan liver function. In ka kula duk cikinsu ba wanda ya zo kan yellow. Don haka a haka liver ka is okay. Da an samu ɗaya da ya zo kan yellow, to akwai matsala. In ma hepatitis, in ma wani matsalan hanta, sai a tura ka ka je ka yi test for confirmation. Sannan akwai irin kidney function. Kidney function, ka gani? Da kidney ka ɗaya akwai matsala ko rashin shan ruwa, da ɗaya zai je kan yellow nan. Ka gani, kula ga su duka kan green sai blue. Duka kidney ka both side suna functioning yadda ya kamata. To sai a zo kan lungs. Ka gan su duk a green. Babu wani cuta a cikin lungs ɗinka. Gashi nan lungs function babu. Sai a zo wajen da ke suna da yawa, kamar a ce irin blood sugar, ga blood sugar nan. Ka gan su duk a green. Da kana da matsalan suga, ga urine sugar, ga blood sugar. To da ɗaya zai koma je kan red ne. Yawwa.
To don haka da haka wannan mashin yana analyzing abubuwa da yawa, ga sunan ido ne, ga sunan dai da yawa. Ko mutum baya aihuwa ne, ka zo ga sperm and semen, ga shi nan. Malam Yusuf, ka aihu, kana da shaida ne. Da baka da akwai matsala ba ga wannan, ga dai number of sperm nan, ka gan shi akan green. To kaga lafiyan ka kalau. Ka taba aihuwa ko taba? To ga mashin nan ma yana cewa insha Allah za ka aihu. To in ba za ka aihu, za a samu matsala ma zai nuna. To haka dai, haka in ka zo kan na mata ma dai, wannan a taƙaice kenan, wannan mashin din shi aikinsa kenan. Sannan idan patient ya zo, mukan gwada shi da wannan saboda a gane BP sa. Akwai gwajin za a yi a tabbatar da BP sa is normal ko abnormal ne. Akwai systolic, akwai diastolic. Yawwa, to gashi nan shi ma automatic ne da batur yake aiki. Wannan kenan. Sannan ga wannan mashin din na saye shi da kuɗi da tsada, zan iya cewa ba alfahari ba, kusan duk garin nan ma ba mai irin shi. Shi amfaninsa ana ce masa energy bucket machine. Mutum zai zanna ne zuro ƙafafuwan shi ta nan, sai a kunna shi, a sa masa infrared. Idan mutum yana da suga, kwana 20 zuwa 30 ya shiga, suga kan ya ƙone, babu shi kwata-kwata. Shawarar da muke bayarwa, in mutum ya ci damo uku kuma, to ko suga zai iya jikawa ya sha, ya warke daga suga har abada. Hawan jini kuma, ko da mutum yanzu haka wannan wasu suna jina, suna zuwa su ɗauki hayansa. Wallahi akwai wanda babansu baya iya takawa, yanzu bai wuce na kwana 5 yayi ba, wallahi suka dawo suna godiya, baban ya fara takawa. Kuma su hawan jini ne, shi yana daidaita hawan jini ma, yana ƙona sanyi kuma kowanne iri. Sannan ko idon mutum ne baya gani sosai, in ka shiga wannan mashin ka saka aka kunna shi, damun awa 1 ne, to za ka yi ne kamar na kwana 10 ko 15 ko 20 ko 30, to za ga idon mutum ya fara fitowa ras. Akwai mata masu blockade na fallopian tube, Malam Yusuf, ka gane shi ai. To duk wannan mashin ɗin mace ta shiga ko tsanani kwana 20, kwana 30, to jini zai zo. Sun ala in jinin ya zo, to alama ya nuna sun buɗu. Akwai fibroid, Malam Yusuf, ka gane shi, a cikin uterus. To wasu sai an je an musu myomectomy. To wannan mashin ɗin ana shigansa aka sa, duk zai melting wa'annan ɗin su dinga fita a cikin al'ada, ba sai tare da an mai mace tiyata ba. Shi wannan mashin ɗin sunansa no tiyata asali. Mu ne ta nan ba mu da shi, a ƙasashen su ci gaba ba sa tiyata. Yanzu kamar irin appendix, sunan organs ɗin ne, appendicitis ya zama yana da matsala kenan, appendectomy an cire shi. To wannan mashin ɗin mutum yana da matsala, inda zai shiga na kwana 30 zuwa kaza, yana shan wani magani za mu nika bashi, ba sai an yi tiyata ba. Yanzu yana shirye-shiryen sayan babban sa wanda ake shiga, amma duk aikin su ɗaya. To shi irin sa ma tiyata da yawa ma ba a yi, tiyatan kansa, tiyatan YY, in mutum yana shiga ba za a na masa wannan tiyata. Function na mashin ɗin yana da yawa gaskiya, ba mu da lokacin za mu tsaya mu yi ta bayanin shi, amma duk wanda yake da dama, akwai wanda suke zuwa daga state daban su zo, nakan kawo musu hotel, wasu yi kwana 10, wasu 20, sukan zo saboda wannan mashin ɗin su shiga. Residence ma yana nan. Akwai wasu kuma daga gari suke zuwa, wasu za ga har daga Abuja sukan zo, daga Kano, daga Maiduguri, duk sukan zo. Akwai wanda ya zo shi mutum biyu dai sun zo daga Nijar, tabbas na kama musu hotel, sun ɗan yi kwana 2, suka ce ba za su iya jimawa haka ba. Na sa su a mashin in haɗa musu magani, suka tafi kuma suka yi ta godiya daga Nijar, wallahi daga Nijar suka zo. Allah ya sa mu dace. A sauran mashinan kuma suna cikin nan, wasu na gwaje-gwaje na ƙona sanyi da ciwo suna cikin nan insha Allah.
To malam, sai kuma daga ina wannan cibiya take samo magunguna? Saboda asalin magani yana da tasiri akan cuta da kuma jinya.
To Allah ya sa mu dace. Kamar yadda muka sani, shi ilimi a kowa da irin nashi. Zan ce na karanta ilimin haɗa magani, kusan magunguna da dama na iya haɗa maganinsu. To amma gaskiya ban da lokaci da ke akwai wanda su kuma ba su da aiki, ba sa sai da magani, sun ƙure su ma sosai, su aikin su ko iya haɗa magani suka karanta. To mukan binciki irin waɗannan, mu bibiye su, mu gaya suke haɗa maganin, shin cikin haɗa maganin ba cutarwa? Saboda akwai kamar maganin mu da ka sani, malai su na ƙarfin maza, akwai irin su bega da anafralin, wanda yanzu za zo haɗa maganin ƙarfin maza, in ana yawan sashi a ciki yana affecting namiji. Daga ƙarshen shekaru suka yi wa, idan bega ne yana affecting urethra ɗin nan, yakan zama ya toshe, jijiyoyin sukan toshe, fitsarin ya gaba ya fita, daga ƙarshe kan zama prostate enlarge. To irin wannan matsalolin shan wannan magungunan suna haifar da su. To daga haifar da su ya muke bincike da me kake haɗawa kafin ka fara kawo mana. To akwai wannan. Sannan muna saro maganinmu ne yawanci daga cikin kasuwar Gombe, wanda muka shaidar da ana kawo magani mai kyau. Wani kuma maganin gaskiya ne yake haɗa shi da kaina, saboda in ka je kasuwar ma baka samun shi. Yanzu kamar maganin HIV, kamar maganin hepatitis, Duka in ka je kasuwa da ka same su da, amma baka da garanti a kansu. Ni nake haɗa su da kaina. Sai maganin aihuwa ma haka, maganin sanyi ma akwai wanda nake sayowa a kasuwa, wasu daga Kano suke zuwa, amma na muna sai mun tabbatar da magani yana da inganci da kyau muke cewa kamfani su dinga kawo mana shi. Eh, wasu ne nake haɗawa, wasu kuma turawa nake Kano, wasu kuma a kasuwan garin Gombe ne, wani kuma har Madina, Makka. Nakan sa odan wasu magunguna ɗin su zo saboda ba a samun su a nan. Yanzu misali ga wannan maganin, duk wanda ya gan shi ma baka ga yayi kalan na Najeriya ba. Miskul Ka'aba sunan shi. Akwai Miskul Aswad, akwai Miskul Madina. Daga Makka ake kawo mana su. Yawa, don bamu da su a nan Najeriya. To akwai irin wannan magungunan wanda ina odan su ne daga can. In na samu masu tafowa sai in tura kuɗi a kawo min su. Ko da ke akwai wani ɗan addana wanda mamashi da ni uwa ɗaya uba ɗaya, yana karatu a Jami'atul Islamiyya na Madina. Wata nan zai tafi, nakan an tura masa listin abubuwa sai ya taho min da su na can na Makka ɗin. Allah ya sa mu dace.
Malam, kamar da kai maganan ƙasashen waje irin su Makka, babu wasu sauran ƙasashe kamar su China, India da kuma ake samun magungunan ka?
To Allah ya sa mu dace. Lallai irin wayancan ƙasashe kamar a ce China, ka san wani magani ake cewa na China yana da illa, magungunan China ne. Lallai akwai wanda muke bibiyan su wanda suke zuwa daga can. Akwai wani ma a wata ƙasa kafin ka je China nan, na manta sunan ƙasan, shi kuma muna harkan Zamzam ne da shi, don a can Zamzam na da arha. Eh wallahi sunan ƙasan ya ɗan kwanta min. To da su ma can haka, amma dai gaskiya ba mu harka da wani magani a India. Ba ni da harka da shi, ba wai don ba su da magani mai kyau ba, ba ni da access ne. Yauwa. To amma mu duk inda muka ji magani yana da kyau, kai hatta ƙauyuka na ji magani da kyau, nakan je na siyo, na zo na jarraba shi. Kuma ina jarraba shi ne yawanci akan dangina masu yin wannan ciwon. In ce ga wani ɗan magani ɗan guda mana shi mu gani, in na ga akwai improvement, ta samu sauƙi, sai in kawo shi cikin al'umma kuma a dinga ba su shi. Wasu magungunan kuma wallahi in na kawo su ma a kaina nake gwada shi da matana da 'ya'yana. Sai in maganin na ga ya karɓu, an samu inganci, sai in fara sayarwa shi mutane. Allah ya samu dace.
Malam, sai kuma abu na gaba shine wasu gurare magungunan ka suke isa a cikin duniya ko kuma iya Gombe ne kaɗai?
Eh, Allah ya sa mu dace. Lallai magunguna na suna yawo a cikin Gombe ko ta ina ko ana zuwa. Sannan a Najeriya ba na tunanin a yanzu, a iya tunanina, akwai state ɗaya a Najeriya da ba su taɓa karɓar magani na ba. Muna da littafi musamman na booking ɗin mutum zai kira mu, mu rubuta namban shi. Gaskiya ina godiya ga wannan na Malam Yusuf. Mutum bai san ka ba zai kira ka, ce shine daga kaza, kai ka tura masa account number, take zai tura maka kuɗi ka masa rijista, bai taɓa ganin ka ba. Kuma mu kuma saboda amana muka yi ƙoƙarin mu bi maganin ya isa. Har tambaya na sa wani nake biyan shi ya tambaya, yana tashan Gombe Line shine tura magani. Maganin ka ya isa? In ya isa to na ba da namba na rubuta a jikin da zaka kira maka bayanin magani ko ta WhatsApp a voice ko kuma maka bayani haka yadda zaka yi amfani da shi. Lallai ni magani na zan ce kusan yanzu a duniya gaskiya waje ɗaɗɗe ne baya zuwa. Eh, yawa, waje ɗaɗɗe ne baya zuwa. Yana duk irin Afirka har ma can idan mutum yana da nisa gaskiya, ya yi nisa irin American ko London ko Holland, nakan yi ƙoƙarin ce masa yana da mai karɓa masa a Najeriya saboda ɗawainiya. In ya ce eh, sai mu masa booking ya ba mu number. Amma in iya Afirka ne irin nan Ghana, China, Benin Republic, waye, daga nan muke biyan kuɗin mota maganin mutum ya je har can, har can yake zuwa. Allah ya samu dace.
To malam, sai kuma ko akwai wasu lambobin yabo da wannan cibiya naka ta samu, ma'ana irin awards hakan nan?
To Allah ya sa mu dace. Dan iya cewa dai wannan cibiya har yanzu babu wani award da aka taɓa zuwa aka bayar, sai dai zan ce na samu abin da ya fi award, don kullum kullum a duniya yanzu sai mutum sama da 20 zuwa 50 sun kira ni sun min addu'an alkhairi saboda maganin da nake faɗa a je a yi ɗin na Malam Yusuf. Ba sai dole ka zo wajen mutum ka je ya ce wallahi na gwada maganin da ka bayar ɗin nan kuma na warke, yi ta suburbuɗ, wallahi wani sai ya minti 3 zuwa 5 yana maka addu'a. To wannan ba ƙaramin award ba ne, shine ma award na gaskiya. Eh, to wannan gaskiya shine abin da wannan cibiya muke ta godiya akai. Sannan I'm sorry to say, akwai state da suka fara gayyata na, nakan je ni na gabatar da lecture a state ɗin da masu buƙatar magani a garin. Yanzu haka akwai state biyu da suka yi booking ɗina a wanda ban je musu ba. Akwai a Kwara zan je ni, sannan kuma akwai Kaduna.
Su ma sun gayyace ni, amma na ce zan ba su time bayan dawowan da ni daga wasu state ɗin daga irin wannan gayyata ɗin. Amma dai duk wanda suka yi gayyata suka ji ban ansa ba, ina wani tunani ne saboda akwai insecurity gaskiya. Su yi haƙuri, ina tunani ne. Akwai state da dama da suka gayyace in zo musu lecture da magani. Zan zo ne da na'urorin gwaje-gwaje wa'annan insha Allah.
To malam, kusan ƙarshe, wani shawarwari za ka ba wa masu harkan magunguna na Islamic da kuma na gargajiya?
Na farko shawarin da zan bayar mana akan wannan shine, farko wannan harka da muke, mu cire hasada a kanta. Allah ya ce narfa'u darajatin man nasha, muna ɗauka darajar wanda muke so ne. Sannan na biyu, mu ji tsoron Allah a cikin harkan, shine mu daina saka magani na algus. Na farko akwai zuma na ƙarya. Kafin ka haɗa magani ka tabbata, tunda Allah ya ce zuma fihi shifa'un, to akwai warakan a ciki. To amma wasu sukan sayi suga su narka shi da tsamiya suna sayar mutane a matsayin zuma. Su ji tsoron Allah. Akwai wanda suke sayan gawayi su daka tare da masara su markaɗa suna sayar a matsayin garin habbatun sauda. Akwai wanda suke ɗura man gyaɗa a matsayin zaitun. To wannan duk ha'inci ne. Ina jan hankalin mu wasu wannan harkar sana'a, mu ji tsoron Allah. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. In gaskiya bata fidda kai ko ta kawo kai arziki ba, ƙarya ma ba zai taɓa kawo ba. Don haka mu gane cewa jinya tsakanin mu da majinyata amana ne. Allah zai tambaye mu. Allah ya sa mu dace.
To malam, sai kuma wani shawarwari za ka ba wa majinyata a taƙaice saboda lokaci?
Shawarin da zan ba wa majinyata shine su zama masu haƙuri. An mai jinya da gaggawa ya karɓi magani a nan bai gama ba ya ji na wani ma, ya karɓa bai gama ba ya ji na wani ma, Allah ne ya ba da waraka. In mutum ya karɓi maganin mutum ɗaya, tabbata sai ya gama wannan magani. In ba a samu canji ba sai ka je wani waje. Sannan ina ba majinyata shawarin da akan jinya kada ka saba da Allah ka je gidan boka. Kar ka saba da Allah ka je gidan boka akan jinya. Yawwa, Allah ya sa mu dace kuma Allah ya taimake mu.
Sannan malam, muna buƙatan kaɗan maimaita lambobin waya a karo na ƙarshe.
Lallai nambobin wayan nan su ne masu muhimmanci sosai, kamar yadda nake faɗa, za a iya tuntuɓa na da su kamar haka. Kuma kusan zan ce wayan nambobin ina buɗe su tun da asuba, ba na rufe su kwata-kwata ma. Ni zan ce ba na rufe su gaskiya. Dalili ni har ga Allah na gode Allah, har cikin dare ƙarfe 12 in dai a anguwa kake ko wani abu, mutum ya yi requesting ɗina a namba, na kan je na attending mutum. Abun na Allah ne. Yan anguwanmu nan za su iya ba da shaida akan haka. Allah ya sa mu dace. Lambobin wayan da za a same ni kai tsaye, ko kuma lokacin in mutum ya kira I'm busy, zai ji wani yayana ya ɗaga misali, to nakan ba da dama mutum ya yi bayanin cutan su, shi wannan yayan na zai rubuta, zan zo in ga ciwon, kuma zan kira mara lafiyar mu ɗan yi magana da shi saboda rage aiki. Haka zai iya faruwa. Wani lokacin ma za ka yi dace ka kira ka ji ni na ɗaga. Namba na farko dai shine 070 45 07 62 04. Namba ta biyu 080 34 22 98 08. Namba ta uku 091 22 47 37 84. Namba ta huɗu 090 68 44 78 44. Kafin na karkare, ina godiya ga amini na kuma malami a gare ni, shine Malam Yusuf da yake zanne a nan wajen. Kafin mu fara wannan program din masu da ya min wa'azi, wallahi na gode. Mai son ka ne zai maka wa'azi. Malam Yusuf, Allah ya ƙara ƙauna tsakanina da kai, kuma Allah ya saka maka da alkhairi. Kuma ƙofa buɗe take, ba kai ba, duk wanda ya ga inda na yi kuskure akan harkan da'awa ko rayuwa, da Allah a taro ni da wuri. Akwai ƙarancin shekaru, akwai kuma ƙarancin ilimi, don haka duka ya haɗu mini, zai dole na yi ba daidai ba. Duk wanda ya ji kuskure na, ba zagi ba wani abu, ka kira ni ko ka min text message, zan gyara insha Allah, zan gyara. Akwai mai gidana kuma Malam Aminu, wanda shi ma da Allah ya sa ya zo shi dai san da ya min wa'azin ƙasa ma gaba ɗaya min shi. Wallahi Malam Aminu, na ji daɗin wannan wa'azin. Allah da shawarwari da ka bani, Allah ya saka maka da alkhairi, kuma Allah ya iyar maka inda ba za ka iya ba. Allah ya kaddara wannan wajen da ya yi albarka. Akwai malami na Malam Umar, gashi na zane da shi, shi ma Allah ya saka masa da alkhairi da ya attending wannan waje. Allah ya biya mana bukatunmu na alkhairi ga baki ɗaya. Ina ganin idan har wannan program ɗin ya ƙare, Malam Yusuf, sai mu buƙaci shi malamin mu Malam Umar ya mana addu'a.
Ya karkare?
To, sallu ala karim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta wa sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا فينا إلا شفيته، ولا مريضا فينا إلا شفيته، ولا مريضا فينا إلا شفيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيته برحمتك يا أرحم يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.